Jama'a assalamu alaikum, ga labaran, farko muhimman kanunsu. An tsinci gawar wani sufeton 'yan sanda a Najeriya. An kashe wani limamin masallaci mai neman maza a Afirka ta Kudu. Shugaba Tinubu ya taya tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i murnar cika shekara 65. 'Yan sandan Afirka ta Kudu sun kama mahaifiyar Chidimma Adetshina. Ga labaran bi da bi tare da Salmanu Isa. An tsinci gawar wani sufeton 'yan sanda a Najeriya mai suna Haruna Muhammad a wani ɗaki da ke rukunin gidaje na Anthony Uzom Estate a garin Oyeyemi Akute da ke ƙaramar hukumar Ifo a jihar Ogun, kudu maso yammacin Najeriya. Bayanai sun nuna cewa ɗan sandan, wanda yake aiki a caji ofis na Ishashi da ke jihar Legas, ya je otal ɗin Super G Royal a rukunin gidajen tare da wata mata da misalin ƙarfe 1 na dare a shekaran jiya Asabar. A lokacin da shugabar otal ɗin Deborah Adejobi ke kewayawa don duba ɗakuna, kamar yadda rahotanni suka ce, ta ga ɗakin ba a kulle ba da misalin ƙarfe 8:52 na safe, kuma tana duba ciki sai ta ga gawar mutumin, amma kuma matar da yake ɗakin tare da ita ba ta nan. Bayanin da 'yan sanda suka tattara ya nuna cewa matar ta tsere kuma yanzu ana neman ta. Tun da farko a wannan rana da misalin ƙarfe 6 na safe ta je zauren karɓar baƙi na otal ɗin, inda ta buƙaci a ba ta ruwan gora. Da zuwa yanzu an adana gawar sufeton ɗan sandan a ɗakin ajiye gawawwaki na Life Channel Mortuary da ke Olombe. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Ogun, Omolola Odutola, wadda ta tabbatar da labarin, ta ce da farko ba a ga wata alama ta waye mutumin ba, sai da aka duba jakarsa aka ga kayansa na ɗan sanda, sannan binciken da aka tabbatar ya nuna ko shi waye. An kashe wani limamin masallaci mai neman maza a Afirka ta Kudu. Ana ci gaba da jimamin kisan da aka yi wa limamin masallaci na farko da ya bayyana kansa a matsayin ɗan luwaɗi. An harbe Muhsin Hendricks, babban limamin Musulunci a Afirka ta Kudu, a wani harin kwanton ɓauna da aka yi masa a shekaran jiya Asabar. 'Yan gwagwarmaya sun ce lamarin ka iya zama laifi abin ƙyama. Marigayi malamin mai shekara 59 yana jagorantar wani masallaci ne a birnin Cape Town, sai dai ya jima da bayyana cewa shi ɗin ɗan luwaɗi ne. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i murnar cika shekara 65, inda ya bayyana shi a matsayin jajirtacce wanda ya ba da gudummawa wajen ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter domin taya El-Rufa'i murnar cikar shekara 65 ɗin, Tinubu ya bayyana tsohon gwamnan na Kaduna a matsayin jagora, manazarci kuma jajirtaccen ɗan siyasa. Shugaba Tinubu ya yaba wa rawar da El-Rufa'i ya taka wajen kafuwar jam'iyyar APC da kuma gudunmawar da ya bayar wajen nasarorin jam'iyyar a zaɓukan ƙasar guda uku, wato na 2015, 19 da kuma 23. A shekarar 2015 ne aka zaɓi Malam Nasir El-Rufa'i a matsayin gwamnan jihar Kaduna, inda ya yi wa'adin mulki biyu. Bayan rantsar da Shugaba Tinubu a shekarar 2023, ya sanya El-Rufa'in cikin jerin mutanen da yake son ya baiwa ministoci, sai dai gwamnan bai tsallake tantancewar Majalisar Dattawan ƙasar ba, lamarin da ya sa bai samu muƙamin ba. A yanzu dai ana ganin dangantaka ta yi tsami tsakanin gwamnatin Tinubun da Malam El-Rufa'i. A can ƙasar Afirka ta Kudu kuwa, 'yan sanda sun kama mahaifiyar Chidimma Adetshina. Hukumomin ƙasar Afirka ta Kudun sun kama Anabela Rungo, mahaifiyar Chidimma Adetshina mai riƙe da kambun gasar sarauniyar kyau ta duniya, bisa zargin yin ungulu da kan zabo. A cewar rahotannin cikin gida, an kama matar ne a birnin Cape Town a yayin wani samame na haɗin gwiwa da 'yan sandan Afirka ta Kudu wato SAPS da kuma ma'aikatar harkokin cikin gida ta Afirka ta Kudun suka gudanar. Ana zargin Rungo, 'yar asalin ƙasar Mozambique, da laifin zamba wajen karɓar takardar shaida ta zama 'yar ƙasar Afirka ta Kudu. A baya dai hukumomi sun ayyana ta a matsayin wacce ba ta cancanta da mallakar shaidar katin zama ɗan ƙasa ba a watan Satumbar shekarar da ta gabata.
Bayan an gano wasu kurakurai a matsayinta na mazauniyar ƙasar, amma duk da haka rahotanni sun ce ta ci gaba da zama a ƙasar. Tuni dai aka sanya idanu kan zamanta a ƙasar biyo bayan shigar 'yarta gasar sarauniyar kyau ta Afirka ta Kudu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya shiga tsakani kan rikicin filaye tsakanin Jami'ar Bayero ta Kano da kuma al'ummar ƙauyen Rimin Zakara da ke maƙwabtaka da ita don ganin an maido wa jami'ar filayenta. Shugaban ƙasar ya yi kiran ne a shekaran jiya Asabar yayin bikin yaye ɗalibai karo na 39 a jami'ar. Tinubu, wadda ƙaramar ministar harkokin ilimi Farfesa Suwaiba Ahmad ta wakilta, ya buƙaci Gwamna Abba Kabir da ya shiga lamarin ta hanyar maido wa jami'ar takardun mallakar fili da ke zama haƙƙinta ne. Ya kuma ce gwamnatinsa na da masaniya kan ƙalubalen rashin shinge a jami'ar, kuma ta samar da wasu kuɗaɗe don ganin an yi shingen. Shugaba Tinubun ya kuma buƙaci jami'o'in ƙasar da su yi amfani da hanyoyin nazari don bincike da samar da hanyoyin wutar lantarki mai zaman kanta a wani matakin yaƙi da talauci. To labaran kenan, mu wuni lafiya.